To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta yi rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar yayin da ake ci gaba da zaman makokin mutanen da suka rasa rayukansu a wajen turereniyar karɓar sabil, ƙungiyoyin yaƙi da kori yunwa na ci gaba da kiraye-kirayen da lallai gwamnati ta biya diya tare kuma da ɗaukan matakin hana ƙara faruwar hakan a nan gaba.
Kawai sai ta zo ta sumar da shi, ta jefa shi a suma dozin. Ba al'ummar da ta kai al'ummar Najeriya haƙuri da shugabanninsu. Al'umma suka yi ta haƙuri, suna ta tafiya a haka saboda haƙurinsu, domin wata za ta taho da ɗanta, za ta taho da kanta.
Za ku ji yadda al'ummar rukunin gidajen Garba Edi da ke Tarauni suka musanta kalaman wani mutum da suka ce iya abin da suka sani ba su ma san shi yana da gida a unguwar ba, ballantana ma har ya kalaman ɓatanci da ɓata suna akan mutumin da a cewar su ya yi musu haji da umara wajen fatattakar ɓata gari daga waccan unguwa. Daga bisani kuma ku ji yadda wani ɗan bijilanti ya sha da ƙyar a lokacin da ya zargin cewa daga yi wa wasu matasa faɗin gyara kayanka anguwar tasu ta sheka, ƙarshe dai suka tasamma hallaka shi baki ɗaya.
Muka fara haska juna, ba abin da na fara ji sara na fara ji a kaina, sannan na ankara ma akwai mutane a gurin, sannan muka ci gaba da fafatawa. To daga bisani kuma sai da Allah ya kai mu gari, in kafin gari ya waye na tashi na tafi gida.
Daga bisani kuma idan Allah ya so makarkare shirin da rahoton daga bakinku na yau tare da Abubakar Ibrahim, gwamnati ikon Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nasara ita ce taken tafiyar mu. Al'umnat International, makarantar da ta yi shuhura wajen bayar da ingantaccen ilimi. A wannan karan ma ta yi hoɓɓasa don kawo muku ɓangaren gurin kwanan ɗalibai mata, wato boarding a turance, wadda ta zama gagara gasa ɓangaren tsaro da kula da ɗalibai, abin sai wanda ya gani. A ɓangaren addini mun haɗa da ɓangaren Islamiyya a kullum bisa kulawar zakakuran malamai, littattafan fikihu da haddar Alƙur'ani. Mun tanadi asibiti gurin kula da lafiyar ɗalibanmu. Mun tanaji gurin tace ruwa, muna baiwa ɗalibai abinci ingantacce. Ga ɓangaren wankin kayan ɗalibai, sai gurin motsa jiki, mun tanaji wurin wankin kai na ɗalibai, ga wurin wasanni ingantacce domin ɗebewa yara kewa, wato game room. Al'umnat International muna nan a mazauninmu na dindindin, wato Tudun Yola, layin Barista, kusa da titin Rimin Auzunawa, ko a tuntuɓe mu a lambar waya 09069784433 ko 08095989797, ko kuma a neme mu a 08081651082.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Sanin kowa ne dai cewar al'ummomi a unguwanni mabambanta a jihar Kano na ci gaba da rayuwa cikin rudani da fargaba sakamakon yadda matsaloli suka yi musu katutu. Ga misali dai na tabbata mai sauraro wanda duk ya kwane tashi a jihar Kano, batun matsalar daba har ma da abin da ya shafe ta al'amari ne mai daɗaɗɗen tarihi da a halin yanzu yake ci gaba da cin jiki. Ga misali dai unguwanni irin Siyaka sai da Zango da wani yanki na unguwar Kofan Mata har ma da yankin unguwar Fage, unguwanni ne dai da galibi ke ci gaba da fama da bala'in 'yan daba. Unguwannin da har ya zuwa yanzu ke ci gaba da kuka da kuma neman cewa a kawo musu ɗauki domin dai ko babu komai su fatattaki matsalolin daba daga unguwar ma baki ɗaya. To sai dai a iya cewar har dai zuwa yanzu batun daba da zarar an yunkura an danne shi baki ɗaya, daga bisani kuma but sai ka ji ya ƙara ɓalla ta wani wajen. Duk da yake dai manazarta da masu bin kwakwafi a dangane da sha'anin na daba har ma dai da abubuwan da ake gani su ne kan uwar gami wajen ci gaba da assasa wannan bala'i na daba a jihar Kano, na da ra'ayin cewa matuƙar dai mahukunta ba rufe idonsu suka yi aka yi cinnaka baka san na gida ba akan al'amarin, to fa haka za a ci gaba da gwama numfashi shekara da shekaru. Wataƙila hakan dai yana da alaƙa da yadda gwamnatin Kano a wannan karan ke cewa ba gudu ba ja da baya, kuma za ta taka duk wanda ta samu da laifi da ke assasa daba har ma dai da ɗaurewa 'yan daban Gindi a jihar Kano. A cewar kwamishinan ayyuka na musamman AVM Ibrahim Umar ya bayyana cewa tun daga waɗancan kwanaki da suka gabata yadda waɗancan tsageru suka hana al'ummomin unguwar Ƙofar Mata, Yakasai, Zango da kuma Fage sakat, ya sanya gwamnatin ta Kano a yanzu ta ɗauki wani mataki na musamman wajen ganin cewa da 'yan daban da ma dai masu tsaya musu an saita musu sau. Kamar da yadda Amina Yahaya Suleiman ta rawaito mana.
Daraktan wayar da kai na gwamnatin Kano, Malam Usman Gwadabe, ya bayyana cewa ya zuwa yanzu gwamnatin Kano ta gano yadda rikicin faɗan daba ya samo asali, wanda daga yanzu dole ne a kawo sa a jihar Kano. Ɗaya daga cikin matakan da gwamnatin ta kafa, ta tabbatar da cewa galibin matasan marasa aikin yi ne, wanda a yanzu ta samar musu da mafita tare da wayar musu da kai su gane su fahimci cewa shan ƙwaya da rikice-rikice ba komai zai kawo musu ba, illa tawaya da koma baya a cikin rayuwarsu.
To a daidai lokacin da gwamnatin ta Kano ke cewa za ta kawo ƙarshen daba da ayyukansu a jihar Kano, bar kuma mu leƙa unguwar Sheka, a inda wani ɗan bijilanti ya kukan abin da ya kira daga yi wa wasu matasa faɗan gyara kayanka, wanda masu iya magana kan ce bai wuce sauke mu raba ba, suka nemi hallaka shi baki ɗaya. Bashir Kafinta da ke zaune a unguwar Sheka Gidan Kaji ya shaida wa wakiliyar mu Binta Khalid Muhammad cewar a ci gaba da patrol da suke yi a unguwar ta Sheka Gidan Kaji da kewaye da kuma yunkurin kau da barayi har ma dai da masu ɗauke-ɗauken kayayyakin mutane, suka lura wannan matashi na tara matasa 'yan uwansa su raba dare, wanda kuma a ce wasu iya fahimtar su ba ta gari, musamman ma irin wannan yanayi na sanyi, hakan suke samu wajen aikata aika-aika. To sai dai ya bayyana cewa matsayinsa na ɗan bijilanta a waccan unguwa, masu kuma fatan a zauna lafiya suka kira wancan matashi tare da yi masa huɗubar ya yi wa Allah da girman Muhammadu Rasulullahi daga 12n dare a haƙura. To amma dai a cewarsa daga nan ne dai kwanaki kaɗan suka nemi hallaka shi ma baki ɗaya. Ga dai zanta wasu da Binta a lokacin da yake mata bayani ɗaya bayan ɗaya a cikin wani mawuyacin hali sakamakon saran da ya sha da fafalu.
Ni ne Bashir Kafinta Sheka Gidan Kaji.
To na ga ɗinki gashi a jikinka, me yake faruwa? Gashi duka ɗinkuna kanka, hannaye, gashi ka ce har da baya.
Eh, har da baya. Akwai wani yaro da ya gagara a Gidan Kaji, sunansa Yusuf Mai Zamani. Shi ne yake ɗan sai da ƙwaya da ganye da sauran ɗan abubuwa sa'awar da dankali. To a wannan gaba da yake yi yana kaiwa har ƙarfe 2:30 na dare zuwa 3 ya tashi. To shine ya hassada wa'annan barayi da suke addabar Sheka Gidan Kaji.
To ya aka yi suka sassare ka?
Mun ɗauki mataki akan cewar ya rage lokaci ya dinga tashi sha, shine kasuwar duniya kowa 12 yake tashi. Amma abin da yake faruwa samar wannan lokaci shine sai ya ga cewar ban kyauta masa ba, sai ya ce to zai ɗauki mataki a kaina. To daga lokacin da ya ce zai ɗauki mataki a kaina, kwana 3 kenan. Shine wannan na fita ne kaɗai kafin abokan aiki su fito, shine su kuma sun kai trust ɗina kan layinmu suka yi min wannan aiki.
Da misalin ƙarfe nawa?
Da misalin ƙarfe 2:30 na dare shine suka same ni, suka muka fara haska juna. Ba abin da na fara ji farko dai sara na fara ji a kaina, sannan na ankara ma akwai mutane a gurin, sannan muka ci gaba da fafatawa. To daga bisani kuma sai da Allah ya kai mu gari, in kafin gari ya waye na tashi na tafi gida. Na je gida muka aka ɗauke ni aka kai ni private hospital. Allah ya waye gari shine sai na tashi ƙarfe 10 na safe na je Sheka division da na report. Dama akwai case ɗin mu a kansa da statement da na kai musu.
To shi kuma an sake shi ko kuma yana hannun hukuma?
Eh, yana hannun hukuma a tsare.
To sai dai dangane da koken wannan ɗan bijilanta, mai sauraro, za mu sa lamarin amala alabashi idan Allah ya kai mu a shiri na gaba muna nan taba da ci gaban labarin. Masu iya magana kan ce yaba kyauta tukuici, watakila hakan dai yana da alaka da yadda al'ummar rukunin gidajen Garba Edi da ke unguwar Tarauni a nan Kano ke yabawa tare da jinjina ga shugaban jami'ar Maryam Abacha da ke nan Kano, Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo, da suka ce lallai rawanin farfesan da ke kansa ya cancanta. Al'ummomin suka ce ko da ƙididdiga za ka yi a jihar Kano zai wuya ainin ka samu matashi mai ƙaunar gina ɗan adam sama da Farfesa Gwarzo, wanda suka ce a wannan unguwa ya yi musu haji da umara ta yadda ya gyara musu magudanan ruwa, fitilun titina da dai sauran kayayyakin taimakon al'umma wanda za su zauna lafiya, musamman ma dai ta fuskar tsaro.
Alhaji Sani Mato Sumaila ɗaya ne daga mazauna unguwar, ya bayyana cewa a halin yanzu dai bacci suke da ido biyu, domin kuwa hatta wani sashi a waccan unguwa da a shekarun baya ya zame musu kadangaren bakin tulu da har ta kai ga ɓata gari sun samu mafaka, yana mai cewa da ranar Allah za a shigo gidanka a kuma yi maka sata, idan kuma ka buɗe baki kai magana a zare maka makami mai munin gaske. Yana mai cewa daga bisani dai sun kai kukansu ga farfesan, ya kuma ɗauki matakin farko na kange wancan waje, duk da cewa sha'ani ne ake magana na mallaka. Kuma tun bayan yin haka unguwar ta zauna lafiya. A cewar Alhaji Sani Mato Sumaila, koda a gidansa ma ana sace masa injin janareto gabanin haka. A don haka ne ma yana mai cewa su dai tsakaninsu da farfesan uban karatu addu'a ce da sanya albarka, da fatan kuma Ubangiji ya raba shi da duniya lafiya.
Abubuwan da suke faruwa shi ba unguwan da yake ba, saboda ban taba ganin sa ba ko ban san shi ba. Amma mu da muke samun challenges, generator na uku kenan da na canza da ake min sace sace, sai a zo da rana ma da waye za a zo a farke. Generator na uku ina canza shi kenan a unguwan nan saboda ba security. Wannan abu da aka yi mana da sauransu ina ai saboda tanan suke biyowa, suke zuwa suke min sata, suke wani waye da sauransu ɗin nan. Wallahi generator na uku kenan ina canza da ake ɗauke mini. Saboda haka wannan abu da aka yi da sauransu ina an tsare mana ne, saboda tanan suke jeho mana, tanan suke shigowa, tanan suke zuwa suke mana shaye-shaye da sauransu ɗin nan. Dan an mana wannan taimakon mu akai. Ni ba labari ba ne, ni mai gida a gurin ne, kuma na faɗa muku abin da yake faruwa.
Wannan dai yana zuwa ne bayan da wasu mutane da har ya zuwa yanzu dai ba a kai ga gane ko su waye ba aka jiyo su kamar yadda suka ce suna soki burutsu, wai farfesan na neman yi musu karfa-karfa kan wata hanya a unguwar, lamarin da Alhaji Sani Sumaila ke cewar iya sanin su dai wancan mutum ma ba shi da gida a wancan unguwa. Kai bar wallahi ma a cewar Sumaila, kange wancan waje da farfesan yayi za ma ka iya fita daga gidanka ƙofar gidanka a buɗe ba tare da fargabar wani ɓata gari zai afka maka gida ba.
Kana nan baka nan ma shi kyautatawa ike yi, kyautatawa ike yi, kuma iga ya za a kyautata, ya za a zauna lafiya, ya za a ka ci gaban wannan unguwa har abada a haka ike. Da ka san shi da baka san shi ba, wallahi aikin sa kenan, kuma haka ike. Saboda haka mu abin da muke ba sauran makota da waye da Allah da Annabi, a ba mutumin nan haɗin kai kamar yadda ya ɗauki alkawari, ka sani baka sani ba, yake kyautatawa, yake gyara wannan unguwa, a bashi. A doka ba wani mutumin da ya isa ko a ina yake, ko kai ka mallaki gurin nan ka zo ka rusa abin da ba kai kai ba, wannan kuskure ne.
To ana zargin shi wannan Alhaji Ali Talba ya zo ya rusa wani gate na ginin gini.
Ai ba shi ai ba gwamnati ba ne shi. Saboda haka wannan ai kuskure ne. Ba wani mutum da zai zo in rusa, ko gidanka aka je ƙofar gidanka aka zo aka gine, baka da iko ka rusa in ba gwamnati ta zo. Ai ba mutumin da zai ɗauki doka a hannunsa irin wannan, ba a yi. Karya doka ce kawai, ra'ayinsa ne yi amfani da shi abin da ya ga dama, an ba gwamnati ba. Saboda shi ba gwamnati ne kuma ba shi da iko yi wannan abu.
Alhaji Dauda Alkura matashi ne kuma mazaunin waccan unguwa, shi ma dai ya bayyana cewa haka kurum suka ji lamarin kamar daga sama. To amma a lokacin da suka tankari wannan bawan Allah Farfesa Gwarzo tare da shaida masa irin fargabar da suke ciki, nan take ya ba da umarnin daƙile wannan matsala ta hanyar kange wancan waje. Yana mai cewa masu wannan korafi zance ne kawai suke yi mara tushe ballantana makama, domin koma dai ta yaya mai guri da gurinsa za a yi korafi don ya kange kayansa.
Ni na san wannan gurin ba wani abu ne a wajensa ba. Abu ne na yaya za a samar da guri tsaro. In an zauna an ji ta bakinsa, abin da duk mutanen wannan gurin suka yanke shawara, wallahi mutumin nan ni na tabbatar cewar zai yi duk abin da ake so. A shirye muke duk wata gudunmuwa da ake so. Kai wallahi ni yau ban ki a ce yau mu yi karo karo ma mu samo da layin nan titina gaba ɗaya ba. Tunda duk wanda kaga ya zo ya yi gida a nan gurin, kai ka tabbatar dai cewar ya wuce ƙarfin abin da zai ci. So abu ne na yaya za a haɗa kai a ciro da guri gaba, amma maganar a zo ana wasu mutane su ware su zo suna maganganu na yadda zai kawo tashin hankali, mutumin da yake kawo mana ci gaba kuma a ce an samu waɗansu mutane sun zo suna nema su tunzura shi. Mutum ya zo ya sa gate a guri, an zo an ɗauki doka a hannu, bayan da za ka yi mutum ya zo ya gini, kai ba hukuma ba, kai ba alkali ba, amma haka kawai singil ka zo ka ɗebo leburori ka zo ka rushe wa mutum abu, wannan ba a nemi zaman lafiya ba. Kuma magana ta gaskiya, duk wanda ya san me yake yi dole kowa dole zai ɗau mataki.
Ya zuwa yanzu dai rahotanni na tabbatar da cewar sama da mutum 200 ne ake ci gaba da alhinin rasa rayukansu sakamakon turmutsutsin da ya ritsa da su har ta Allah ta kasance a kansu a wajen karɓar sadakar abinci. A yin wani taron da aka gudanar a wancan mako da ya gabata, al'amarin da ya zuwa yanzu dai kungiyoyi mabambanta ke ci gaba da kiraye-kirayen cewa lalle gwamnatin tarayya ta ɗau matakin da ya dace gami da biyan diya tare kuma da mataki a nan gaba hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Wakiliyarmu Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
Lamarin dai ya faru ne a yayin wani taro da aka saba gudanarwa duk shekara domin nishaɗantar da yara, wanda bayan kammala taro akan raba musu kyaututtuka da kuɗaɗe da abinci. Haka zalika a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, 21 ga watan Disamban nan da muke ciki, Rayukan wasu mutum 10 ya salwanta a sakamakon wani cunkoso a wata coci da ke unguwar Maitama a Abuja, a lokacin da wata gidauniya ke rabon tallafin abinci ga mabukata domin gudanar da bukukuwan Kirsimeti, waɗanda suka haɗar da shinkafa da man girki da dai sauransu. Haka ma a garin Okija na jihar Anambra, mutane 22 ne suka rasa rayukansu a yayin wani turmutsutsu, wanda galibi dai akan danganta hakan ga yadda al'ummar ƙasar nan ke cikin matsanancin hali tun bayan da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta cire tallafin man fetur da kuma wasu sauye-sauyen tattalin arziki da gwamnatin ta yi da take ganin cewa za su bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. To sai dai tunin rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta gargaɗi dukkanin masu shirya taron rabon tallafin abinci da su sanar da ita kafin aiwatar da rabon domin kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. A yayin da kuma a gefe guda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jajanta wa iyalan waɗanda suka rasa rayukan nasu a yayin turmutsutsin.
Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo, musamman ma Aisha Rabi'u Musa da kuma Amina Yahaya Suleiman. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo, sai kuma yayar tamu baki ɗaya Khadija Ahmad Ismail, nake mana fatan saduwar alkhairi.